Na'am. A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu sauraro, ai haƙuri da mu, don komai lokaci ne yake sa a yi shi. Akwai wasu wanda suke maganganu bayan yin program ɗinmu, suke cewa, ko in ce program ina, suke cewa wai ana yi ma Alaramma hasada. To, kai, Allahul musta'an. Kai, hasada kuma, Allah ka raba mu da hasada. Amma dan sa wani bidiyo, dan Allah ku saurara. Idan aka sa na bidiyon ya gama, zan ɗan yi sharhi insha Allah.
Izinin Allah malam, gaba ne muka yi, ba baya ba.
Gaba ne.
Wallahi malam, Allah ya gani kana iya bakin ƙoƙarin ka wajen tsayuwa daka akan gaskiya. A wancan zaɓen lokacin da ya dalilin da ya sa aka muka yaƙi yan A iya abin da ya bayyana mana cewa lalle lalle ya gaza. Muka tashi muka yi tsayin daka, ka zo nan ka dinga ɗaya bayan ɗaya har Allah Ubangiji ta'ala cikin ikonsa da kaddarawa sai kawo wannan gwamnati.
huɗu ba
Wallahi ba na manta ana gobe zaɓe malam. Har wajen kusan ƙarfe 1 dare muna NCE. Ni ma an baka manta ba, ka ɗauki kuɗi ka bani. Abokina ma ne su an ɗauki kuɗi an bashi. Bukatan shi ne yaya za a yi mu je mu tsaya mu ga mu ma mun ba da gudunmawa mu a kowane gindin akwati. Muka tsaya muka ba da gudunmawa mu da mu da iyalanmu. Amma wallahi malam, yanda aka zo aka saka mana. Na farko, idan 'yan kasuwan cikin mu ne, an karya tattalin arzikin kasuwancin su. Saboda da ma'aikata muke kasuwanci. Waɗanda kuma iri na muke bin office office, ma'aikatu muke kasuwanci. Shi ma wanda za mu kai musu, shi ma an ƙara kashe mana kasuwa. Da wanda ya samu da wanda bai samu ba, sai ya ce cewa ai bai ma samu albashin ba.
Eh, ba eh.
Ƙarin zalunci malam na maganar albashin nan. Ni kaina yadda kake faɗa, har yanzu ba a biya ni ba. Kuma abin da yake da tabbatar min da zaluncin wannan gwamnatin malam shi. Idan har iri na da na san mutane daban-daban a gwamnatin, na bi ta hannuwa ne ba a bani ba, na sake bi ta hannuwa ne, to ina ga wanda kuma shi baya da kowa?
Bai san kowa ba.
Ni ba na san da yawa waɗanda suna kusa da gwamna. Amma na koka, na koka, na koka har na haƙura. Tun 2021 nake bin albashin January, February, na bi, na bi, na bi, ba a bani ba. To da haka malam.
Kuma ya su fito su yi ƙarya su ce sun biya kowa. Ai bacin ma ran kenan, ce an biya kowa. Haka suke bari.
Ƙarin bayani malam. Wallahi ga ɗana Adam. Wallahi wancan lokacin. Ya Allah, muna roƙonka. Allah ka kawar mana da MA, Allah ka kawo mana ƙaura. Allah ka kawar mana da MA, Allah ka kawo mana ƙaura. Wallahi yau kafin da fito da mata na muke taɗi. Suka ce abin da ƙaura ya saka mana da shi, insha Allah Allah sai ya saka mana.
Bi iznillah.
A nan kake tara mu mu yi masa addu'a.
Sosai.
Daga mu sai Allah muke roƙo Allah ya kawo shi. Ya kashe mana kasuwancin mijinmu. Ya hana mijinmu albashi. Wallahi wallahi yau da sani ma da suka ce in Allah da zai ga barin cikin.
Insha Allah. Insha
To, wannan saƙo ga masu cewa muna yi ma Alaramma hasada. Wallahi, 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 Allah shi ne shaida, ba wani a Dutsen Tanshi majalisi wanda da masa hasada. Wallahi, kuma shi Alaramma, wallahi shi in ya ji ma kila sai ya dariya, wallahi shi ya san ba hasada nake masa ba. Amma wallahi bai isa ya hana mu faɗan gaskiya ba. Bai isa kuma ya ci mutuncin malaminmu, ya warware abin da malam ya tafi a kansa tsawon shekaru ana tare ana da a wannan lokaci ɗaya, saboda wani manufa ko son zuciya na siyasa ko wani abu, ya warware masa da'awansa ba. Wallahi ina raye na san da ya jima da barranta da shi, kuma na san da na raye ba zai yi ba. Kenan ba Allah yake tsoro ba, ana tsoron mutum ne ko abun da mutum da ya ce. Saboda haka masu cewa wai ana masa hasada ko ganin cewa hasada, wallahi shi ya san bai taka matakin da dan masa to masa hasada akan me ma me aran ma dan masa hasada. Duk wani abun da aran ma da ya samu a duniya gabanin ya samu, wallahi azim Allah ya bani a daidai gwargwado. Na haƙura, na wadatu da abun da Allah ya bani. To don me da masa hasada tsakanin da Allah? Wannan ba zalunci ba ne, cin amana. Ka ce wa ina masa hasada, hasada ni hasada.
Isa Muhammad hasada? Ni a kai haba, ba dai Abdul Malik ba, wallahi ba wani wanda ya kai a Dutsen Tanshi majalisin masa hasada, wallahi, wallahi azim ba wanda ya kai ni in masa hasada a Dutsen Tanshi majalis. Ko me kuma yake da shi, ko me ya ajiye, Allah ya sani, Allah ya san yadda nake rayuwa, Allah ya sani, Allah shaida na ne. Wallahi bayan Allah ba wanda zai mun shaida kuma wallahi Allah ya isa. Wallahi wannan kalma wai ina hasada, hasada me dai? Wanda suke yin abun domin sama kwata-kwata yanzu albashi ma idan yayi a jihar Bauchi, abun da ya rage masa bai wuce wata 13 ba ne in ma yayi. To me ne duniyan kanta? Ba muna nan dai 2019 aka yi ta ba? Ba da mu aka yi 2019 ba? Allah ya kawo wannan lokacin, yanzu ba sauran watanni ba ne. To me ne? Amma batun hasada kan da Allah a bari. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, saboda haka kukan kurciya jawabi. Malam Idris bai mujamala har Allah ya karɓi rayuwansa. Idan baya yin ka, baya yin ka, in yana yin ka, yana yin ka. Lokacin da ya kaura ba 'yan takarun da ba zo ba, amma bai tsaya ya saurare su ba, saboda shi ya tsayar da matsaya shikenan. Iya fahimtansa kai mutumin kirki ne a wannan lokacin, shikenan yayi sauran azabin kuma daman ba a masa wahayi, ya bari ma Allah. To haka muke so yanzu majalisin ta zauna. Idan an tsaida wane za a yi shi a siyasance, a goya masa baya saboda kyawawan manufansa ga al'umma, ba mu aljihunsa ba, sai a yi shi. Idan aka yi shi ya zo ya saba akan zaton da aka masa, shikenan sai a masa nasiha. Idan bai ji ba, a barranta da shi, kamar yadda wanda ya kafa majalisin da yanzu ake ta maganganun yake yi. Wannan shine adalci, wannan shine kuma abun da ya fi dacewa ko ga mutunci. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Amma ba zai yiwu yanzu kenan idan muka yi shiru akan waɗannan abubuwa da suke faruwa na aramma, kenan wanda daga cikin wa zai iya zuwa ya yi irin waɗannan abubuwan, shikenan ya ci bulus ko? Yasa a daidai wannan gaban ita kanta Dutsen Tanshi majalisin shirun da ta yi ya nuna yadda ga abun da alaramma ya yi kenan. Tare da cewa na san ɗaiɗaiku daga ciki ba su aminta ba, kawai dai su ba za su iya fitowa su yi magana ba ne, kila saboda kar a ce sun yi. A kai kai, ni ba wani wanda a duniyan nan wai yanzu kowaye dan gagara gaya masa gaskiya ko an abun da yayi ban fito na yi magana ba. Kowaye, yawwa, kowaye, duk mulkinka, duk kuɗinka, wallahi sai na faɗa gaskiya kan dole mu gaya maka, saboda wannan shine ainihin soyayya. Yawwa, wannan shine ainihin soyayya. Amma magana hasada, da Allah ku bar wannan magana. Saboda haka na faɗa, na yi wani program ake ga program na aramman da ni na fara yi akan Malam Abubakar, da na yi akan aramma ana ga kaman cewa ban kyauta, ban kyauta ba. Yanzu ga abun da na hango din ya zo yana tabbata. Haka kuma na yi magana akan cewa an buɗe ƙofa a Dutsen Tanshi Majalis, ƙofan da rufe ta sai Allah. Kuma wallahi idan ba a gyara ba, da ku ga abun da zai zo ya faru. Wallahi matukan ba a zo an gyara ba, ba a gyara tafiya ba, irin waɗannan abubuwan sun ci gaba da faruwa kenan. Allah ya sawwaka, ala masa Allah. Ba na haɗa sani da Allah, amma wallahi hanyar da aka ɗauko, amma fa sauka a turban shi kansa majalisin ne kwata-kwata an sauka, an bar ma tsarin karantarwar majalisin. Kai ka ce abun ya koma kamar wani ƙungiya-ƙungiya ne, ƙungiyanci ne, wane na tare da wane, wane bai tare da wane, kaza kaza kaza, kowa saboda son zuciya. Wallahi matukan ba a gyara ba sai mun yi magana. Yawwa, wannan muna ta sharan fage ne, amma lokacin abun da abubuwa da za mu zo mu ayyana yana nan na zuwa. Yawwa, saboda haka ku sani, musamman to zaɓen da zai zo 2027 ɗin nan, dole sai an yi takatsantsan. Ba yi takatsantsan ba, wallahi sai an ji kunya. Yawwa, yawwa, dan bare yi ku yi alkawari ma wane, ko kuma ku ce da ku yi wane, ku zo kuma wane ma ya zo ku ce da ku yi shi. Yaudara ya shigo, cin amana ya shigo. Tunda in ka aminta yau ka ce da ka yi wane ɗan takarar wane APC ko PDP ko ADC, ka ce yau da ka yi ɗan ADC, gobe aka ganka wajen APC ko jibi aka ganka wajen ɗan PDP, mutuncinka ya zuba. Kuma wanda ka masa wannan cin amanan ko kuma ka masa mujamala ba zai taɓa yadda da kai ba. Saboda haka in aka yi shiru akan abin da aramman nan yayi, kenan majalisin wasu ma da su iya yi, ko wani ma zai iya yi, shikenan an yi shiru kenan, shikenan. Ba wani wanda za mu tsaya mu sake karɓan wani umarni. Dama mu wajen mu ba umarni kawai. Yawwa, amma mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi mu yi shi domin Allah. Yawwa, amma muna girmama shugabanci.
Shugabanci muna girmama shi, kuma insha Allah za mu ci gaba da girmama shugabanci. In dai akwai shugaba aka tsaye da kaza, to insha Allah za mu yi biyayya ma shugabanci. Amma kuma irin waɗannan abubuwan, bayan da raya mutum yana tare da malam over 20 something years ko kuma over 18 years suna tare, a ƙarshe kuma a zo a yi cin wannan amanan, mu ja baki mu yi shiru. Wallahi mun ci amanan malam, wallahi ba mu kyauta wa malam ba. Kuma wallahi muka ci gaba da bani wani abu zuwa malam sai ya shara da muranan gobe kiyama. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, a kauda son zuciya, a kauda komai. Yawwa, a kauda komai. Yawwa, ba wani exception, ba wani exceptionality. Duk wanda ya yi, yawwa, wani abun kunya ma wani waƙa jina cewa ai wane ne yake da jama'a. A'a, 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 Allah, dan Dutsen Tanshi majalis ko ɗalibin Dutsen Tanshi ce wai ai wane ne yake da jama'a. Jama'a, Allah. To duk yawan jama'a yan ɗariƙu, duk yawan jama'a na yan ɗariƙu, wani uwa da tsina na musu misali, duk yawansu, kai yawa ne mizaninka? Kai masu yawa wanda suke da yawa, wanda yake tara jama'a shine mizaninka? Abadan Allah, abadan Allah. Kada ya zama muna zuwa gaban malam ɗin kawai mu zauna ne mana. Kar mu zauna kawai mun zo gaban Malam Idris ne mun zauna ne kawai ba mu fahimtan komai sai na'am, na'am, Allah ya saka, na'am. A kai kai kai, a kai kai, ba abun da muka fahimta ba kenan. Wallahi tallahi mu masu ilimi ne, mun san me muke yi. Yawwa, muna da tunani. Yawwa, kar mu zama yan amshin shata. Na'am, eh, an dan taba, an yi kaza, an yi kaza, a bari mu dan kada wani kura a nan, bari mu yi kaza a nan, kawai ka ji na'am na'a. Kai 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 kai, mu ji tsoron Allah. Malamanmu, Allah Ubangiji ya riƙe hannunku, ya daidaita tsakaninku, ya sa kuma a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Ina kiranka.